Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari da ɗumi-ɗuminsa. Sabon rikicin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan maganganun da ya fito ya yi a kan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun yi maganganu a kan yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake zaƙewa a kan wasu al'amuran da ba su shafe shi ba. Kamar yadda aka sani, a yanzu haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana cewa ya ba wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani kwana 20 a kan ya sauka ya ba wa Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Nijar, kujerarsa. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa ko sabon zaɓe za a sake yi, Abdurrahman Tchiani ba zai kada Bazoum ba. Hakan ne sa a halin yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. A yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana shan suka a gurin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka su ma sun fito suna tona asirin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Bisa yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana cewa Bazoum shi ne shugaban ƙasa wanda yake nufin kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba a kodayaushe, amma a halin yanzu an mai juyin mulki. Hakan ne ya sa ya fito ya yi maganganu a kan cewa ya ba wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani kwana 20 a kan ya sauka ya ba wa tsohon shugaban ƙasar Nijar kujerarsa wato Bazoum. Mutanen Nijar a halin yanzu sun fito suna maganganu a kan yadda Rarara ɗin yake musu katsalanda a kan halin ƙasarsu, domin kuwa bai kamata a ce yana shiga cikin lamarin ƙasarsu ba, ya tsaya a iya ƙasarsa ta Najeriya. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon ka saurara ka ji yadda abubuwan suke wakana a yanzu haka. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Najeriya da ke ci ma juna mutunci akan Bazoum, na su fiddo cikin iyalan Bazoum mutum 10 kacal a cikin ƙasar Nijar, ba a hiddo su. Mutum 10 kacal. Duk wani wanda shi ke ganin cewa Bazoum in an ce mai étranger zai fito ya ci mutuncin 'yan Nijar, na kalubalance ku 'yan Nijar kin da 'yan Najeriya, cikin dangin Bazoum ku fiddo mana mutum 10 kacal, mutum biyar wajen dangin uwashi, mutum biyar wajen dangin uban shi. Na kalubalanci kowaye shi inda ɗan Nijar da ɗan Najeriya. Akan wanga bakon wanda ya zaka ya amshi mulki, ya so ya juya ma ƙasar mu fasali, ya mai da ƙasar mu yanda ake cima mutane mutunci a ƙasar Mauritani, yanda an ɗauki baƙaƙe bayu a ƙasar Mauritani, haka aka so a bautar da mu a cikin ƙasar Nijar. Wanda wagga magana ce na jima ban yi ma al'umma ita ba, kuma ban so in yi ma 'yan Nijar ita. Amma yau abun ya kawo ga wuya, saboda wanga bakon étranger kowa ya sani ba ɗan Nijar bane, saboda shi ana ci muna mutunci mu 'yan Nijar, saboda shi ne Rarara ya fito ya ci mu 'yan Nijar mutunci, saboda shi ne Rarara ya fito babu irin kalaman da bai mai al'ummar Nijar ba. Ya ce ma al'ummar Nijar ba san abin da suke yi ba, ya ce ma al'ummar Nijar ba san me ke musu ciwo ba, saboda wanga mutumin ya yi mai alƙawalin kuɗaɗe. Kuma Rarara, abin da muke so 'yan Nijar ku sani, yana da kamfani a cikin Nijar.
Kenan abu ne wanda muna kira da gwamnatin ƙasar Nijar a yi bincike, duk inda an ka tabbatar da cewa Rarara yana da wannan kamfanin ko shago ko wasu yara masu yi mai aiki, a dakatar da wannan aikin. Daga yanzu ba mu so mu ga ƙafar Rarara cikin Nijar. Kuma gobe ma haka shugaban ƙasar mu Nijar ya cima mutunci, to Tchiani ko ya bar mulki a cikin ƙasar Nijar, ba mu so mu ga Rarara a cikin ƙasar Nijar ko ya bar mulki. Yawan zage-zage da muke yi wa junanmu maƙen Nijar ta dalili da Bazoum, wanda wasu suna kare Bazoum ne saboda launin fatar su guda, waɗanda ke yi sauran nan suna kare Bazoum ne saboda launin fatar su guda, saura su kuma suna kare shi ne saboda dalili da parti politique na tarayya. Dalili tarayya ne suke kare shi, wasu suna kare shi ne dan siyasa, dan ya kasance ɗan partin su ne. Mun ƙasar Nijar muke so, ƴan uwa, mu haɗa hannu da ƙarfe mu ciyar da ƙasar mu gaba. Ta dalili da wanda an yi program ne an kai page ne an kai ma Niger, mun ka faɗa cikin wannan page kin, wanda akwai abubuwa da waɗanda ba mu so mu bayyana muku ta dalili da Bazoum. Kowa ya sani page ne an kai ma ƴan Niger, kuma mun faɗa cikin wannan page kin. Tun yaushe Kadafi shi kenan da ma Niger page ya samu mu faɗa, shi ya haɗa ya yi mana crayon rebellion a cikin ƙasar Niger. Kowa ya sani tawayen da an kai Niger, Kadafi adda sa hannu. 'Yan tarayya Muhammadu Yusuf Kadafi ya yi finansan shi, ya ba shi kuɗin da za a yi zaɓe a cikin Nijar, kuɗin da zai gudanar da partin shi na tarayya har ya ci zaɓe. Kuma an kai yarjejeniya da shi, in ka ci zaɓe ka sauka, Bazoum za ka aza, kuma ya zo ya aza Bazoum. Kenan mun faɗa cikin wannan page kin nashi. Kuma ana so yanzu akwai troisième plan wanda dai plan ya yi issue na Kadafi. Plan kin da ya yi na 'yan tawaye bai ci nasara ba, plan kin da ya yi na hawan Bazoum saman mulki bai ci nasara ba. Yanzu plankin da ake nan da kare, lokaci bai kai ba da za mu faɗa muku wannan plankin na uku, amma za mu zo muku da wannan plankin na uku, shi ma ba zai ci nasara ba insha Allah, saboda mun san plankin. Kenan yan uwa yan Niger, wallahi mu tashi da kwana. Wagga ƙiyayya da muke ma juna na parti na wane shi ce shi wane shi ke so, wane shi ce shi wane shi ke so, wallahi mu zaka mu haɗa kai mu ciyar da ƙasar mu gaba. Akwai ƙalubale masu yawa a cikin ƙasar mu waɗanda suke so su faru. Kenan mu tashi da kwana ƴan Niger, wallahi mu sa mu ƙasar mu ido, mu san abin da shike faruwa. Yau ƙasar nan ta Niger in ta wace, wallahi babu mu da wata ƙasa da za mu tahiya mu zauna. Duk ƙasar da mun ka je muka zauna sai an ci ƴan gudun hijira ne mu. Ƙasar mu asali ita ce ƙasar Niger. Duk wanda ya san da bai da ƙasa ta biyu wadda ta fice Niger, bai da ƙasa wadda ta fice Niger, to wallahi ku hito mu ba ƙasar mu haɗin kai, mu ba ƙasar mu goyon baya, mu ciyar da ƙasar mu gaba. Saboda wani can banza, ko gobe sai na faɗi, Bazoum banza ne a Niger, tunda in an ce maka yau ka dangin Bazoum 10, biyar wajen uwa, biyar wajen uba, wallahi ba ka kawo su. Kenan bai da alaƙa da Niger. Dan kawai wannan kara da muke shine muke kira da kullum da gwamnatocin mu a yi bincike, duk wannan an ka gani yana da alaƙa, bai da alaƙa da Niger, irin Bazoum ne, to a gaggauta amshi mai takardun ƙasa. Saboda kar mu ƙara faɗa wannan fiye jikin da Bazoum ya kaɗa mu, ana ci mana mutunci, ana mana walakanci ta dalili da Bazoum, ta dalili da shi. Yan ta'adda sun fito ta dalili da Bazoum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda na san cewa mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara da kuma waɗannan maganganun da aka yi akan tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wato Bazoum, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa wannan maganganun da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake fitowa ya yi a kafofin sada zumunta maganganu ne waɗanda ba su ƙunshi ya fito ya maganganu a kai ba, domin kuwa shi ba ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ba ne ba. To ko ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ne, ai ba zai yiwu ya ce ya ba wa shugaban ƙasa kwana 20 ba a kan ya sauka ya ba wa tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar kujerarsa. Idan ba haka ba zai yi waƙoƙi a kansa. Mutane da yawa a yanzu haka suna jiran su ga yadda kwana 20 ɗin za ta cika domin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya fara fitar da sababbin waƙoƙi a kan shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.